To sai dai mu ce inna lillahi, domin a halin yanzu rundunar soji suna neman Malama Usaina su kama ta a bisa hira da ta yi a Brekete Family. Kamar da ta faɗa da bakinta kuma, a halin yanzu shugaban Brekete Family yayi maza maza ya ɗauke ta daga inda take. Bara ku ji da kunnen ku.
An kira ta, an gaya mata, kuma in ta faɗa min da bakin ta, ai shi yasa hankalin nawa ya tashi ne, maza na ɗauke ta daga inda take.
Ita da kanta ta faɗa maka cewa an kira ta daga rundunar sojin ruwa, aka ce mata za a iya kama ta saboda wannan hira da ta da kai.
Wani a cikin ma'aikatan, abokan aikin mijinta, shi ne ya kira ta ya ce mata ga abin da ake kitsawa.
Kamar da ku ji da kunnen ku, waɗanda ba sani ba, wani ce Malama Usaina, rundunar sojin Najeriya sun kulle mata miji shekara da shekaru sun ƙi sake shi. A wata majiyar ma an ce ya haura shekara 11 a prison a bisa laifin da bai kai ya kawo ba. Nan shine kafin a kulle shi, nan kuma shine bayan an kulle. Furta da cewa fa ba a kai shi asibiti, ba a kula da lafiyar shi, har ya kamu da ciwon hauka saboda kulle shin da aka yi. Ya samu sauƙi ma ya fara zuwa aiki, da labari ya koma wanda ya kulle shin fa ya ƙara cewa ƙara kulle shi. Ta ɓangaren ta kuwa, ƴan wanda sun ce fa ta rabu da shi ta sake aure, in ba haka ba su cire mata tallafi. Su kansu dangin mijin da farko sun zaci cewa da kuɗin sa take amfani ko albashin su ko wani abin take siyan abubuwan da take siya take kai masa. Wanda suka tilasta masa sai ta zauna da su saboda su tabbatar da gaskiya. In taƙaice muku dai, a ƙarshe su ma ƴan uwan nasa suka ƙyale shi, ita kaɗai shi take zuwa wajen shi. By the way, suna da 'ya'ya guda biyu tare da shi, sun ƙara samun cikin 'yan biyu wanda 'yan biyun suka rasa rayukansu. Kuma su 'yan biyun nan su rasa rayukansu saboda ba kuɗin asibiti kamar yadda ta faɗa. Kada ja ku da nisa, a ƙarshe da ta ji wahala ta ga ba hanyar da ta bi. Kusan kowa yana gudan mijinta, ita kaɗai take zama babu yadda, shine ta kawo magana social media. Wanda ajiyar magana ya kai Minister of Defense, wato Bello Matawalle, wanda kai tsaye su ma Defense Headquarters suka ce suna bincike akan abu. Tun jiya nake bibiyar page nasu ko sun yi posting update akan labarin ta, ko sai labarin cewa wai ana neman ta na ji. Har yanzu shugaban Barkata ya ɗauke ta. Duk abin da ya faru I will come and update you guys. Allah ya sa mu dace.